Tabbas abin kunya ne ga Najeriya a ce mai laifi zai iya amfani da waya ya ɗauki bidiyo ya faɗi maganganun da yake so ya faɗa akan ƙasa, kuma ya haura 24 hours wai ba a kama shi ba. Kai ka san wannan abin kawai wani abu ne daban. Jiya na yi posting ɗin wannan bidiyon, daga bisani kuma TikTok ta cire sound ɗin, saboda ainihin sound ɗin mai shi ya je ya cire shi. Bari muku bayani domin ku fahimta, wanda dama na ɗau alƙawari sai na fito na muku bayani. Wannan mutumin da kuke gani mai laifi ne, ya fito yake faɗan da bakinsa shi mai laifi ne, kuma alamu ya nuna kamar ma ba ɗan Najeriya ba ne. I don't know from where he is. So ko ma dai yaya ne, ko kuma ma daga ina yake, ina ganin cewar a ƙarfin sojin Najeriya, sannan kuma da muke da polisawa irin na Najeriya, ina ganin ko a ina wannan mutumin yake za a iya neman sa. Kuma wani abu mamaki, a cikin bidiyon sa har yake faɗin cewa wai suna kashe na kashewa, wai su ma kaza, ya mutuwa dawo da dai sauransu. Do you know why I totally condemn his words? Lokacin da yake cewa ai shi ya tabbatar da shi jahili ne, kuma daɗin daɗa wai shi a haka shirya yake nema, ina neman cewa sojojin Najeriya wai su ma su shiryu, shi ma sannan su shiryu a zo a zauna lafiya. Ma'ana magana ce ta sulhu kenan yake magana. Wake up, Nigeria, don't be silent on this. Never forever. Why? Because idan aka ce za a bari a haka za a tafi, wallahi talakan cikin ƙasar Najeriya gida ma sai ya gagare su zama. Inda ba ma fatan haka, ku ji tsoron Allah shugabanninmu, ku tuna cewa mu amana ce a gare ku. A ƙarshe kuma shawarar da zan bayar ga 'yan ƙasa, a ci gaba da addu'a, Allah maji roƙo ne, sannan a tashi tsaye domin ƙara gaya wa shugabanni ga abin da ya rataye nauyi a kansu.
Najeriya, yau na dawo ta kanku da iznillahi ta Allah. Ubangiji dai Allah ya sa dai mu ji abu mahi alheri da mu da ku duk jama'ar Najeriya. Da iznillahi ta Allah, ya ku 'yan Najeriya, abin da muke yi ba mu yi shi da ƙa'ida ba. Muna zuwa muna kashe jama'a, kuma kuna zuwa kuna kama mutane kuna cin amanar su. Da iznillahi ta Allah, sojojin Najeriya, kuma ku dawo ku bi Allah, mu ma mu dawo mu bi Allah. Abubuwan da muke yi ba mu yin su mai su kyau. Da iznillahi ta Allah, Allah na kallon mu, abin da muke yi bai da kyau. Don Allah don Annabi mu dawo mu tausaya ma 'yan uwanmu juna, kowa ya ji daɗin wani. Mu ma ga abubuwan da muke yi mun san ba mu yi shi akan ƙa'ida ba. Da iznillahi ta Allah. Mu ma muna roƙon ku, godiya muke yi da Ubangiji Allah ya kai mu. Ga mu ma har muna tunanin a cikin wanga lokaci wannan watan na Ramadan zai wucewa. Abubuwan da kuke yi, mu ma abubuwan da za muke yi, don Allah mu yi ƙoƙari mu rage su, mu bayin su muna cutar jama'a. Gaskiya wannan abun da muke yi fa ba bisa ƙa'ida muke yi ba. Idan Allah ya karɓi mutum rayuwa ta a cikin yana cikin wanga lokacin, ya san fa ba zai yi abu mai kyau ba, ya san kuma ba zai yi mutuwa mai kyau ba. Kuma idan mutum ya mutu a cikin wanga lokacin, ya san fa shi ma inda ya yi wuta an makoma fa mutum. Duk abin da ka yi, Allah fa ba zai so haka nan ba. Kuma ku dawo don Allah don Annabi, ku dawo ku jaddada, ku dawo kuma ku bi Allah, mu ma mu bi Allah. Abin da kuke yi, kun ga wanga abubuwan da ake yi, mu ma tallar rayuwar mu ce muke yi, kuma tallar rayuwar ku kuke yi. Idan fa mu na kashe ku ko ku na kashe mu, wannan abun da muke yi, in Allah fa ya yarda, da iznillahi ta Allah, mutuwa fa za ku yi kuma fa, mu ma mutuwa za mu yi. Kowa rayuwa guda ce gare shi, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. Abin da Allah ya ƙaddarta, mu dawo kowa ya bi hanya mai kyau. Su kuma 'yan banga kawai, mu in dai 'yan banga ne kawai su ci can su ji da haukansu. Mu haukan 'yan banga bai samu wani abu. Kuma 'yan banga su inda suke jahilai, su abin da suke yi fa ba shi ba ne ka ƙara su, rage su yake yi. Duk wanda ka ga abin da yake taya ya nemo, ya tiya neman ma kai ne, gumi ne ya saman mai, amma sai su dawo kowane sai dai yana nan cikin ɗan gari yana 'yan sunɗe-sunɗe, da ya ga ɗan uwa ne ɗan wanda kamar ko yana mu'amala ana ɗan shigowa daji yana neman ma kai ne abin da ya ci, sai su bi ta ƙarƙashin ƙasa su yanke shi su kashe shi. To ai wannan abu ba abubuwa ba ne wai waɗanda Allah ya ƙaddarta, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai so wannan abu ba. Idan kuna iya, mu fa a sane muke, kuma kowa ya san inda muke. Kuma abin da ya sa nace muku kowa ya san inda muke, tunda duk abin da muke yi, kowa ya san daga inda muke hitowa muna yin abubuwan mu. To don Allah don Annabi mu dawo mu gyara. Ku kuma zan dawo ta kanku sojojin raɓin wajen mu, to kuma da iznillahi ta Allah, gaskiya ni ma zai maku bayani. Idan kuma kun yarda, don Allah don Annabi ku dawo da mu da ku mu ji daɗin kowa. Don Allah ku bai mana irin wannan tabi'a. Idan kuka ga mutanenmu za su ciya yanzu a wanga lokacin da ake, wai a ce a titin ga wai shi mutum Bafulatani bai da ikon bi ne. To don Allah don Annabi mu dawo, don Allah mu gyara kanmu. Abin da muke yi gaskiya bai dace ba, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan abubuwan da muke yi gaskiya ba a bisa kanmu muke yi ne ba. Muna harka ce ta jahilci wadda Allah ba zai taɓa yarda da ita ba.
Kuma mu ma idan mun ka mutu cikin wagga harkar, mun san fa Allah ba zai taɓa yahe mana ba. Abin da muke yi mun san kuma mu ma Allah fa na sane da shi ya. Mu ma mun san haƙƙin ɗan adam da mun ka ɗauka mun ka ci, gaskiya ba za a yahe mana shi ba. Mu kuma dole mu tasan ma kanmu tsaye, mu ansan ma kanmu ƴanci. Tunda abin da zan faɗa muku, kuma da kuna da tunani, muna da tunani, abin da ake mana kuma za a yi maku. Abin da ake maku mu ba za a taɓa mana shi ba. Tunda mu yanzu ana iya a zo a rugagen Fulani a kashe mutane mutum fiye da 10. Idan fa a ce ba a ɗaukan mataki, to gaskiya mu ma Allah ya ce mu ma mu zanna, an ce in ka ga ba a yi ma kai ma tashi tsaye ka ga ka mai da kanka cima kwance. Abin da zan faɗa muku, wannan abubuwan da ake muna gaskiya ba ƙa'ida ba ce, amma a ce idan aka je aka kashe Bafulatani guda ana ɗaukan mataki ga 'yan banga waɗanda na je na kashe shi, to abubuwa za su yi sauƙi. Mu ma a ce amma wanda ake yi in muka je muka yaƙi muka kashe mutum guda ana ɗaukan mana matakin nan da ake ɗauka, a ce haka nan duk ake yi, gaskiya da jama'a ta ji sauƙi, kuma da ba za a taɓa wanga jahilcin ba zai ci gaba da haɓaka ga ƙasar Najeriya ba. Su kuma zan dawo akan sojoji maƙwabtanmu na bakin titi. To don Allah don Annabi, mu dai a wanga abu da muke roƙo, Ubangiji Allah ya kare mu dai ya tsare mu duk mu duka da mu da su. Don Allah, Allah dai ya sa wanga abubuwan da muke yi ya koma ya wuce. Mu bar wagga sana'a da muke yi muna zuwa a saman titi, mu ma fa ba a son rayuwar mu ba muke yin haka nan. Wannan abu taɓin mu an kai tun bara aka taɓe mu a lokacin da aka turo wasu kunkuraye na zaka nan ne. To daga nan aka taɓe mu an kai mana wani abu wanda ba mu taɓa amincewa da shi ba, muka ce mu ma za mu yi ramuwar da za a yi tunani a ce gaskiya abubuwan da muka yi mun yi ramuwa babbar ramuwa kuma za a kuka da mu, amma kuma da izinin lahi ta Allah da yardan manzon Allah za mu, da izinin lahi ta Allah da yardan manzon Allah za mu ba wannan abu. Tunda mu ma mun san abun nan fa ba ibada ba ce, ko da yin ta muke yi mun san fa mutuwa za mu yi a cikin wannan abun, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Komi muka mutu cikin wannan abu mun san fa mu inda mun kai. Da kaga ka mutu kan bisa mugunyar hanya, wuta fa an makomarka. Idan kuma ka je can, can ba inda ba ne za ka yin ƙarya har a yarda da kai ya. Dan ka yi ƙarya ba za ta taɓa hidda ka ba. Gaskiya ita ce a gaskiya. In mun ka dawo mun ka koma mun ka bi hanya madaidaiciya, to da izinin lahi ta Allah mu ma za mu ji daɗi, kuma kowa zai ji daɗin wani. Don Allah don Annabi ku ƙoƙarta ku dawo da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ni a wanga lokacin wanda nake muku wannan roƙon, ku dawo mu ma ina daddada muku don Allah ku dawo mu ma mu zan duk kamar juna. Yanzu kuna gani a can wani yanki fa, akwai wani yanki can fa inda Bafulatani da shi da Bahaushe in sun game ba za ka taɓa ma ganewa ba, sai ka ce in Bafulatani ya sauka gidan Bahaushe zai karɓe shi hannu biyu, shi ma Bahaushe idan ya je gidan Bafulatani, Bafulatani zai karɓe shi hannu daidai. To yanzu mun cimma lokacin da Bafulatani da Bahaushe idan wani ya ga wani, kowa so ya kai ya kashe wani. Gaskiya wannan ba harka ba ce, gaskiya wannan mun kauce ma hanyar Allah, kuma Allah bai ce muna mu yi haka ba. Kawai mu ne dai muka kawo ma rayuwar mu jahilci muka koma muna yin wannan. Da izinin za mu ga abubuwa waɗanda ba mu taɓa gane musu ba, abubuwa za mu gani waɗanda ba su dace ba suna ta faruwa a ƙasarmu. Idan kuma kun gane su, gaskiya mu ma za mu ji wannan abu, za mu yi tunani mu ga wannan abu a rayuwarmu kuma duk ya bi sai a hankali. Wannan abubuwan da muke yi da izinin manzon Allah, Allah ka kawo mana lokacin ƙarshen wucewarsu, kuma in mun haga ƙarshen su mun yi arziki, kuma Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma shi dai zaman lafiya ko a wani lokaci shi ne muke roƙo. Su a mutane waɗanda a jahilai, wanga abun da ake yi wani yana zuwa a wuri kaɗan zai zuwa ka ji ya ce Ubangiji Allah tona ma waɗanga mutane asiri. To ai kuma Allah da ya tona mana asiri an ga abubuwan da ake yi, kuma abubuwan da muke yi kuma bai dace ba. Mu ma mun san abun da muke yi ba zai taɓa dacewa ba. Allah kuma shi ma bai san wannan abu. Idan muna yi ne da izinin manzon Allah za mu ga abubuwa da ka faruwa gare mu. Allah za mu ga abubuwan da suke ta faruwa gare mu. Kuma idan muna wannan abu za mu mutuwa. Idan muka mutu za mu mutuwa mai ƙanƙanci, wadda idan muka tabbatar da mun yi wannan mutuwa mai ƙanƙanci, idan mu ma ba za mu taɓa jin daɗi ba. Wannan kuma na gode, sai da jimawa.
Subscribe my YouTube.